Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Ba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 23. Tafiya ya bai daɗe bai dawo, hannun shi ɗauke da ledoji niki-niki da kayan amfanin buɗe. Cikin durowa ya saka ya rufe, ya je ya duba babies cike da tausayinsu. Yana jin wani yanayi a tare da shi, da yana da yadda zai yi da ya goge komai da ke cikin rayuwar shi. Yau ta zo mishi da abubuwan da yawa mara misaltuwa, amma da wa zai raba farin cikin da damuwar da ke tattare da shi? Kujera ya jawo daga gefen babies ya zauna, ya ɗauko rinannun idanunsa ya kafe ta da su. Yana kallon cikin idanunta wanda a zahiri yana son fahimtar yanayin da ta samu kanta a ciki. A hankali yake miƙewa daga inda yake zaune zuwa inda take kwance. Yana jin dama da aure a tsakaninsu, hannunta ya kamo cikin nasa yana murzawa, duk da yana fargabar abin da zai faru gaba. Buɗe idonta ta yi ta zuba mishi, ya ce, "Ya jikin naki?" Limshi idanunta ta yi, bata ce komai ba, tana jin dama ba ita bace. Ya ce, "Na ma yara na huɗu ba da Sa'ad da Sa'id." Bata ce komai ba. Shiru ta yi, ta shiga duniyar tunani yadda za ta yi komai ya zo mata cikin sauƙi. Tashi ya je ya haɗa mata ti mai kauri, ya zo ya tada ta, ya miƙa mata, ya koma inda babies suke. Yana kallon su yana sake godiya ga Allah da ya azurta shi da samun su, duk da ba ta hanyar da ta dace aka same su ba, amma yana son sa haka. Tunanin abin da zai ce wa mahaifiyar shi da danginsa yake yi, komai zai iya faruwa. Ƙarfin hali kawai yake yi, amma damuwa na cin ran shi, yana hango abubuwa da yawa a tattare da ita. Bai san mai hakan yake nufi ba. Yana cikin damuwa da farin ciki mai tarin yawa. Hawaye ya ji yana shirin zubo mai, da sauri ya mai da su, baya son ta gani ya sake sa ta cikin tashin hankalin. Kukan baby sai dawo da shi cikin nutsuwar shi. Sa'ad ɗauka ya yi wajenta da shi, ya kwantar da shi gefen ta, ya ce, "Ga baby ya tashi, ki bashi abincinsa." Wani kallo ta bisa da shi, "Ban gane abinci ba." Ya ce, "To ki bashi nono ya sha." Harara ta sakar masa, "Ni ban da wani nono da zan bayar. Ashe sa tun farko sai da na ce a zubar da cikin, kace san baka yarda ba, yanzu sai ka san yadda za ka yi da su." Ya Allah. Cikin rarrashi yake magana, "Please ki yi haƙuri ki shayar da su, ba su da laifin komai, wannan hukuncin ni na fi dacewa da shi ba su ba, kada ki bari laifina ya shafe su, na haɗa ki da Allah." Kusa da ita ya matso sosai cikin tashin hankali kamar zai yi kuka yake roƙon ta shayar da babies, amma ta ki, ta ce san bata san zancen ba. Ga Sa'ad sai kuka yake yi, zafi biyu ya haɗe masa a lokaci guda. Nadama da dana sani kawai yake yi, sai yake kawai ya gan shi a gaban umman shi. Kallon ta yi da fuskar tausayi, "Karki min haka dan Allah." Daga ƙarshe ma ta juya masa baya, dole yana ji yana gani ya kalle ta, ya runguma baby a kafaɗarsa yana jijjigawa, hankalin shi a tashe nufi ofis ɗin dokta. Ya ma dokta bayani cewa maman babies ta ƙi ba wa babies nono. Dokta ya ce ai ko ta yi feeding da nasu ma breast ɗinta ba zai ishe su ba. Ya rubuta mishi abincin da za a samu ba su. Takardar ya amsa ya ce ya kwantar da Sa'ad yana mai matuƙar tausaya musu. Ya Allah, yi furcin a ƙasan zuciyarsa. Wayoyinsa da makullin motarsa ya ɗauka yana barin ɗakin zuwa harabar reception. Wata nurse ya gani ya ce mata yana da buƙatar mai aiki da za ta kula mishi da babies ɗin shi. Ta ce ba matsala, za ta samo mishi. Ya wuce yana ambaton sunan Allah. Motarsa ya shiga ya zauna, hannunsa ya sa ya tallaba kansa a hankali, zuciyarsa da gangar jikinsa suka masa nauyi da duk jarumtarsa. Da ƙyar yake iya ɗaga ɗan yatsan ƙafarsa, zaune yake amma ya kasa taɓuka komai, bai san mai ya jefa shi a halin da ya tsinci kansa ciki ba, bai san hukuncin da umman shi za ta zartar a kansa ba. Bayan kwana 2 ta matsa mishi da tashin hankali sai an yi discharge ɗinta. Haka ya je ya samu dakta ya rubuta masa sallama komawarsa gida, bai tsinana komai ba sai ɓacin rai. Ba ta tausaya mishi da halin da yake ciki, gashi ta ƙi feeding babies, shi ne dai ke musu komai sai nanny da aka samo mishi. Abubuwan sun taru sun cakuɗe masa gaba ɗaya, ta fita harkar su daga shi har babies ɗin, ta kanta take da yadda za ta tsira da kanta daga gare shi. Tsaye yake a kanta cikin ƙananan kaya, ya ƙara fari da kyau, sai dai damuwa ta sa shi ya rame. Magana yake mata, "Ni zan fita amma ba zan daɗe ba. Dan Allah ki kular min da yara na." Banza ta yi da shi, ta ja tsaki don gani take yi ya zama mata matsala a rayuwarta. Juyawa ya wuce cikin takun shi mai sanyi, bayan shi ta bi da harara, "Banza ta ka takura min."
Leɓen ƙasan bakinta ta kama tana cizawa, a zuciyarta take magana, yau dama ta ci. Tashi ta yi da sauri ta yi cikin ɗaki ta ɗauko jakarta ta hau duba inda passport ɗinta yake. Cikin zafin nama take haɗa duk abin da ta san nasa ne. Bata tsaya ɓata ma kanta lokaci ba, falo ta fito ta tsaya gaban babies ɗin kwance a gadonsu cikin kayan sanyi, sun yi kyau sosai. Tsayawa ta yi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, sai ta ji kamar kar ta bar su, amma ba za ta iya rayuwa tare da su ba. Ta san Khalid zai ba su kulawa fiye da ita. A tsakiyar su ta sunkuya ta kai wa kowannen su kiss, ta saka farar takarda, sannan ta ja jakarta. Bata tsaya a ɓata lokaci ba sai airport. Hankalinta ne a tashi, ji take kamar za ta haɗu da shi ne ya dawo da ita. Bata daɗe ba ta yi okin abubuwan da za ta yi aka soma shiga jirgi. Zaune take cikin jirgi amma rabin hankalinta baya jikinta. Ita kaɗai ta san mai take ji, so take ta ganta a gaban iyayenta da 'yan uwanta. Jin an soma sanarwa ya sa ta saita kanta ta sa belt. Jirgi ya ɗaga sai Najeriya. Bangaren Khalid ko yana fita daga gida wajen shopping ya je. A bakin wajen ya shiga haɗo duk wani abu da zai buƙata. Abokinsa da suka yi karatu tare suka gaisa da Johan, a tare suka shiga yana tambayarsa bai koma ƙasarsa ba ne, ya ce akwai abin da ya tsayar da shi. Bai wani jima bai tsinci kansa da yawan faɗuwar gaba. Cikin sauri-sauri yayi abin da ya kai shi ya juya zuwa gida. Hannun shi riƙe da siyayyar da ya yi musu, a hankali ya sa hannu kan handle ɗin ya tura ƙofa. Ya ji mummunar faɗuwar gaban da yake ji ya tsananta a gare shi, har gefen kanshi ya ji yana sara mai. Ya tsinci kanshi da faɗin duk addu'ar da ta zo bakinsa, inda ya bar su a nan ya tadda su. Sai dai yanzu idanunsu biyu duk sun tura hannu a baki. Inda ya bar ta zaune ya kalla ya gabata nan, kicin ya nufa, mai kula da yaran kaɗai ya gani. Zuwa ya kusa da su idanun shi ya zuba mun sosai yake jin su a jinin jikinsu. Babu wanda zai gansu ya ce ba 'ya'yansa ba ne, ganin alamun yunwa suke ji. Abinci ya so mu haɗa musu, Sa'ad ya so mu ɗauka dan shi ya fi Sa'id rigima. Yana ba shi duk ya ɓata jikin shi, sai da Madam Dora ta zo ta karɓe shi tukun ya tashi a bakin ƙofar sai ya tsaya ya dafa kansa. Bai san abin da ke damun shi ba, zuciyarsa ce ta sake buɗewa a wajajen da babu ciwo suka samu nasu muhallin, duk jikinsa ya masa nauyi. Dan duk lokacin baya jin nutsuwa a tare da shi. Ɗakin sai nufa, numfashi ya ja mai nauyi, takalman sai ya cire sannan ya tura ƙofar ya shiga cikin ɗaki, ya shiga ya rage kayan jikin shi ya dawo falo. Kiran da ya ji ya shigo wayar sa ne aka salance, ya ɗago da fuskar wayar yana kallon mai kiran, bashi da ƙarfi da kuzarin ɗauka da duk wasu dalilan da suka hana shi komawa a lokacin da ya tsara dannawa yayi. Ya manna wayar a kunnen shi, cikin sanyin jiki yayi sallama haɗe da gaisuwa da jin yadda yake magana. Ka san babu mai daɗi ake sanar da shi ba ta cikin wayar ba. Cikin sanyin jiki ce, "Ok, insha Allah ba za a ɗau lokaci ba, at any moment zan shigo," ya ce cikin shirin dawowa nake yi. Ki haƙuri. Katse wayar aka yi, hannun shi ya sa ya shafa sumar kan shi ya nufi inda yaran suke kwance abin su dimo. Yadda yake ganin su haka tashin hankalinsa ke tsananta, haɗiyar zuciya ya saki. Wayar ta ya hango ya shi a gefe tana kuka, hannun shi sa ya ɗau wayar ya nufi ɗakin ta da shi, amma abin mamaki ɗakin ya gani fayau duk a hargitse. Shiru yayi, ya ji alamar ko tana bathroom ne, amma bai ji alamar da mutum a cike ba. A rikice ya dawo inda ya bar Madam Daura, ya tambaye ta ko ta ga fitar ta. Ta girgiza mishi kai ta ce bata ga fitar ta ba. Ɗakin ya sake komawa ya shiga har bathroom, amma babu ita, babu alamarta. Cike da tashin hankali yake duba ko ina a gidan kamar zai zub da kwalla. Inda ya ga passport ɗinta jiya ya je duba bai gansu ba, haɗe da jakar kayanta, nan hankalin shi ya sake tashi. A firgice ya dawo falo ya zauna jagab a gaban gadon yaran shi na ambatan sunan Allah. Cike da tsananin damuwa yana mai zuba ƙwalla, abin da mahaifiyarsa ta yi mishi ya tabbatar ma ran shi lalle ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi, amma bai san ƙiyayyar da take mai ta kai har haka ba. Zuciyarsa ce ke duka kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Har ya ƙarasa bakin gadon sa ya tsaye yana mai da numfashi kamar wanda ya ci gudu na tsayin lokaci. Hannu ya sa ya ɗauko su ya haɗa su a ƙirjin shi ya rungume su. Yana kukan bakin cikin abin da ta aikata a gare shi, shi ma yadda ta bar shi, shi ma ya bar ta har duniya ta naɗe. Ta tafi ta bar rayuwarsa cike da tarin nadama da dana sani. Ji yake kamar ya kashe kansa ya huta. Idanunsa cike da hawaye yake sake duban su, sai wutsul-wutsul suke yi abinsu. Tausayinsu ya ji yana ratsa ko ina na gangar jikinsa. Yana jin ba zai iya rayuwa babu su ba, duk rintsi yana son su a yadda suke kasance. Su ɗin ƙaddararsa ce, zai rayu da su. Jikinsa ya ɗauki karma, ya san ya yi kuskure tun farko. Hankalin Madam Dora ya tashi ganin yana rungume da 'ya'yan shi yana kuka. Su ma Sa'id da Sa'id.
Kamar sun san babansu na cikin tashin hankali, a tare suka soma kuka. Cikin gigicewa take tambayar su abin da ya faru. Tana miƙa mashi hannu ta karɓi Sa'ad, amma ya hana ta kowanne daga cikinsu. Ta ce ina mamansu, don ta lura kamar akwai rashin jituwa tsakaninsu tunda ta zo. Ya sassauta kukan da yake, ya ce, "She ran away." Sai lokacin idan Madam Dora ya kai kan farar takardar da ke kan gadon babies ɗin, da sauri ta ɗago ta miƙa mashi. Cikin damuwa da tashin hankali ya sa hannu ya karɓa. Yana dubanta yana jin ɗaci a ran shi, leɓen shi na ƙasa ya kama ya ciza da ƙarfi, yana jin duniyar gaba ɗaya tana juya mishi. Amma bai taɓa jin komai a rayuwar shi ba irin soyayyar Mukifat, bai kawo hakan za ta faru da shi ba. Latin ya sake damƙewa a hannun shi har ya kai bakin ƙofar, sai tura ya shiga. Kwanciya ya rigingine yana tuno komai na rayuwarsa daki-daki. Najeriya. Saukar ta ke da wuya ta ji sanyi na ratsa ko ina a jikinta, duk da tarin damuwar da ke tattare da ita, jikinta ne ya yi mata nauyi. Ba ta son tuna abubuwan da suka faru da ita, ba ta san lokacin da ta ɗauka a tsaye ba yayin da take jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Gani ta yi tana da wani opportunity na sake sabuwar rayuwa. Za ta binne damuwarta da ta zo da shi, hakan ne zai warware mata matsalarta. Direba ɗin taxi ta yi har unguwarsu, kafin ya kawo ƙofar gidansu ta mishi nuni da inda zai sauke ta. Daidai gate ɗin gidansu ya yi fakin, murfin motar ta buɗe ta fito, hannu ta sa a handbag ta ciro kuɗi masu yawa ta miƙa wa mai taxi. Ya ce mata kuɗin shi bai kai haka ba. Bata ko juyo ba, da hannunta ta yi alamar ya tafi da su ta wuce shi dai bakin gate ɗinsu ta ja ta tsaya, sai ta ji tunanin ta a yanzu ya ta'allaka ne akan yadda za ta gina rayuwarta ta inganta kuma ta more sauran kuruciyarta da ta yi mata saura. Dolenta ta shafa babar rayuwarta da ta yi a baya, da tabbacin tuna al'amuran da suka gabata ba komai zai haifar gare ta ba illa tashin hankali da faɗawa duniya da ba ta ƙaunar tunawa. A baya ba haɗiyar zuciyar ta sauke ta kuma gyara jakar hannunta. Murmushi mai ciwo ya kubce mata ta gefen kumatunta, ta yi sama da kanta tana karewa dogon ginin gidansa kallo. Ta tuna rayuwar da ta yi a baya can, da ƙyar take ɗaga ƙafafunta, hannu ta sa tana buga gate ɗin, wani fuska ta gani wadda bata santa ba. Amma shi da alamar ya san ko wace ce ita, da sauri ya buɗe mata ƙaramar gate ɗin da zai sada ta da cikin gidan. Yana mata sannu da zuwa, jakar kayanta ya amsa ya gaba. Sai ta kanta ta yi da kyau tana sake binne komai nata cikin kuzari ta nufi babban falon gidan. Mahaifiyarta ce ta miƙe da sauri cikin tsantsar farin ciki ta iso gare ta. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.